Doka kun tsarin mulkin Najeriya na cewa da shall be za a samu 'yan majalisar wakilai 360 a ƙananan kuma 774. Sannan za a samu 109 senatorial district, sanatoci kenan su 109. To su ne alhakin mu kaf Yake wayansu.
yake wayansu.
So da haka duk wani soja ne, na ruwa ne, na sama ne, na ƙasa ne, jami'an tsaronmu na farin kaya ne, abin za a biya su haƙƙinsu, doka zai siya, dole sai an yi appropriating, sai an biyo ta gaban 'yan majalisa sun yarda da shi. So sai kan akwai abin da kira oversight, zuwa gani da ido, ya zama tun da abu ya ta'azzara, shin kuɗin da ake sayan kayan nan ana sayan kayan? Ina wanda aka saya jiya da shekaran jiya? Ina na yau? In na jiya shekaran jiya is obsolete, ya zama mutanen da ke dajin nan abin da ke hannun ya fi ƙarfin na jiya shekaran jiya. To tun da muna da arziki, a siyo wanda su ba su da shi man dan a kare mutane, ba a je a kashe mutane daji ba, a kare irin wannan abu kai faru ake majalisa ne. So therefore, in ka dubi matsalan gaba ɗaya, a nazari na a matsayin former member House of Reps, kuma na san cewa dokoki na Najeriya nan mu ne alhakin ke kanmu. Kuma kun tsarin muke Najeriya ce muna three arms of government ne, murhun gwamnati guda uku ne, da masu zartarwa da 'yan majalisa, ma'aikatan shari'a. Su ake zartarwa? Masu kallo su gane cewa masu zartarwa su ne a naka samu shugaban kasa, a naka samu gwamna, a naka samu chairman local government, a naka samu ministoci da DG da perm secs. Haka ma a jiha a naka samu kwamishinoni da perm secs. To sai mene? Legislators, masu yin dokoki, National Assembly na yi magana na jiha da ƙananan hukumomi. Sai ma'aikatan shari'a, su ba 'yan siyasa ba ne, su masu jaddada ainihin dokokin da aka yi ne. So da haka idan 'yan majalisa yanzu, bisa ga irin abin da ke faru a constituencies nan wurin, ana ta kashe mutane, to babu shakka su koma ne su dubi dokokin, abin da yake faruwa kan magana kayan da ake siya, su ga kayan da ake siya in obsolete ne, ya tsufa, suke da haƙƙi, suke da iko sai atishawa a kawo na zamani. Yanzu muna da arzikin za a kawo wanda za a samu preventive mechanism, ba a je ma kashe wasu 'yan ta'adda ba, ya zama 'yan ta'addan ma ba za su iya ba. Na kawo misali, ana so a tsare hanya a jere, akwai wani 'yan sanda da suke nan da Buhari, bisa ga na'ura za su gani. So kafin su je a je a tsare ma ko a ce an kama wani ma, an hana su.